'Yan siyasa, bari in gaya miki, ba wani ɗan siyasan da ya san abin da yake zai je wajen Abba. Abba, bari in gaya miki abin da zai same shi a siyasance. Kuɗi zai bayar a yi masa aiki, amma wallahi Kwankwaso za su yi wa'annan.
A yanzu hakan?
Har a gobe ma. Ai shi Kwankwaso ya san Abba baya sauraron kowa sai shi.
To shi ya so ya juya shi raƙumi da aka
Ya san wannan, sabida akwai ranar da zan faɗi ma suna Maliki Kule ya gaya masa wannan magana. Jagoran Kwankwasiya na municipal barista. Ya taɓa gaya Kwankwaso wannan magana. Kwankwaso ya ce masa Abba baya mutunta kowa excellency sai kai. Sai dariya ce yanzu na daɗe da loyalty ɗinsa.
Au. Rashi ya juya da mujiya kenan.
Kin gane? To shi matsalar da Abba ya samu, bai karanci waye Kwankwaso ba. Ya san shi a matsayin ubangida da yake bayar da oda ya karɓa. Sai shi ma yanzu ya ɗauka yana bayar da oda ana karɓa, sai ya ɗauka shi ma ya yi agar.
Ne agar?
Kai makura. To shi bai san bai kai makura ba. Bai san a siyasa Kwankwaso abin da zai masa kaman yaro ne ka aike shi da yaro ɗan ƙarami ya yi maka rashin kunya, kai masa irin rankwashin nan kwas, ya ce ya to haka Kwankwaso zai yi Abba a siyasance. Abba bai san wannan ba. Abba, bari in gaya miki abin da zai same shi a siyasance. Kuɗi zai bayar a yi masa aiki, amma wallahi Kwankwaso za su yi wa'annan.
A yanzu hakan?
Har a gobe ma.
To.
Bari in gaya miki wani abu. A ciyamomin nan da aka bayar da buhu 600 600. A ciyamomin nan da Salamatu, banda kada in tauna musu asiri. Na san wayanda suka kai wa iyayen gidajensu buhunan shinkafa, 'yan Kwankwasiya wayanda suke tare da Kwankwaso. Salamatu, a kwamishinonin nan akwai wayanda suka je gidan Kwankwaso, Kwankwaso ya koro su. Ya ce ba na son in sake ganin ku a gidana, wancan aikin da kuke shi nake so ku je ku yi min. Kin san shi kuma Kwankwaso ya kai matsayin turu a siyasa. Shi kuma Abba ya kasa gane matsayin 'yan siyasa. Bari in gaya miki, ba wani ɗan siyasan da ya san abin da yake zai je wajen Abba. Babu shi. Sabida me? 'Yan siyasa na tsakiya ba za su yi gwamna da bai san da su ba. Ba za su yi gwamna da kafin ya zama suna yana wahalan gani a wajensu ba. Ba za su yi gwamnan da bai san mutuntakarsu ba. Ba za su yi gwamnan da bai san daga inda suka fito ba. Yanzu idan kika ɗau ciyamomin nan 44, ki ce Abba ya ware miki sunan mutum 22 ya gaya miki sunansu, ba zai iya ba.
Kai haba.
Ya ɗau sunayen
ɗan gaya ka irin wani maganar kana gwamna ci abubuwan 20 ka kasa gane su.
22 ya faɗi sunayensu, fuli sunayensu, ba zai iya ba.
A'a to ai
Ya ɗau sunan mutum 22 ya faɗi local government ɗin da suka fito, ba zai iya ba. To gaya min wani ɗan siyasa ne zai je ya yi shi, kuma ya rufe ƙofarsa, ƙofarsa ba a shiga sai da allowed. Wani ɗan siyasa ne Salamatu zai je yi shi? Bai karanta siyasar ba, ya yi ganganci.
Amma yanzu yana bin waɗanda suka karatun siyasa, da ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake bin sa. Yanzu kuma ka
Salamatu ya aika wa da Ganduje saƙo, kuma baki san halin Ganduje ba. Ganduje doron mage ne. Kin san magen ta doro ko 'ya'yanta ba su hawa, suka hawa faɗuwa suke. To Ganduje, Salamatu, a siyasa doron mage ne.
Kuma janar ne amma a siyasa ya ɗauko.
Janar, cikakken janar.
To ai shi ne.
A'a, shi ya ɗan siyasa ne. Ai shi
Amma kuma ai gashi Abba zai raɗe da jikinsa ai su ci Kano.
Ai ba zai ce.
Ganduje ma tabbatar da mutane cewa sai ya kai Abba sakan tebuwa cikin gidan gwamnati.
Ba gaskiya bane.
To.
Ba gaskiya bane.
Alwashin da ya cike.
Yanzu bari ki ji, Ganduje yanzu ya sa kuɗi ana yi masa addu'a. Ya ce buƙatarsa uku ne a duniya, Allah ya biya masa biyu saura ɗaya.
To.
Banda buƙatar rayuwa da sauransu. Ya ce yana addu'a Allah ya raba shi da mahaifinsa lafiya. Ya ce yana addu'a Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya. Wayannan biyu duk Allah ya raba su da shi lafiya. Yanzu burinsa na uku Allah ya raba shi da Kwankwaso lafiya.
To.
Allah ya sa kafin ya bar duniya su shirya da Kwankwaso, Kwankwaso ya yafe masa.
Shi Ganduje?
Shi Ganduje. Idan kina son wannan amsar, ki je ranan da 'yan local government ɗinsa, 'yan Dawakin Tofa suka zo yi wa Kwankwaso godiya. Ganduje maganganun da ya faɗa akan Kwankwaso, to wannan magana tana zuciyarsa. Ya ce sharin kujera ce. Yanzu ma ana nan an fara kwamati na malamai wanda zai jagoranci a jiya ba Kwankwaso haƙuri. Akwai irin su Malam Kandahar, su za su jagoranci a ji a ba Kwankwaso haƙuri, a shirya tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Burin Ganduje ya ce bai wuce haka ba, kuma muna tawassali da aikinsa na alkhairi.
Da ya gina masallatan nan da yake yi, Allah ya sa Kwankwaso ya haƙura. Kuma ina tabbatar miki Kwankwaso zai haƙura, saboda Kwankwaso yana da wata suna. Sunan nan ya jima, amma mutane ba san ma'anan suna ba. Mesa, kin san dai ana gaya masa wannan sunan, shi kaɗai ne mai wannan suna a Kano.
Mesa.
Mesa mai haɗiya. To shi Kwankwaso a siyasa duka waɗannan in suka zo masu amfani zai haɗiye su. Sai yasa ɗazu nake gaya miki wayancan kurdawan zai karɓe su.
Zai iya yafe musu.
Zai iya yafe musu. Yau ba Gawuna bane ya je gidan Kwankwaso?
Ƙwarai kuwa.
Baki ji Kwamar Abdulsalam ya ɗaga ya ce Kano an ce sai Gawuna ba?
Na gani.
Baki ji ya faɗa haka ba? To shi ɗan siyasa biyan buƙatarsa idan ta zo rai ba a bakin komai yake ba. Yanzu kare mutunci ake, da mukami da mutunci wane ne gaba? Mutunci ne gaba. To in kika ɗau Gawuna.
Yanzu shi Kwankwaso sai iya ba Gawuna da takarar gwamna?
Me asararsa? Ya ce za a yi mutuwan kasko. Me asararsa? Ya tsulatu.